Very Dark Man ya saka Kiristocin Jos yau sun tara musulmai sun kashe su. Very Dark Man ya ce wa Kiristocin Jos duk wanda ya tsallako muku ku kashe shi. A yau kuma da safe an buɗe gari kuma sun aiwatar da abin da ya saka su. Ku ji wannan bayanin.
To the people of Rukuba, enough, enough. Anybody wey you see wey cross your path, kill am.
Wannan shine abin da Very Dark Man ya je ya faɗa a unguwar Rukuba. A matsayin shi na mutumin da a arewacin Najeriya muke ganin yana da mahimmanci, amma Najeriya gaba ɗaya. A matsayin ka na mutumin da duk abin da ya faru kakan je ka nuna wa mutane cewa kana tare da talakawa. Ya kamata da ka je cikin 'yan uwanka Kiristoci ka gaya musu wannan maganan? Ya kamata a matsayin ka na wanda ka fi su yawon buɗe ido, kake zuwa wajajen da ake kashe mutane, 'yan bandit, Boko Haram sun sa bom, kaje kaza ya faru kaje, kai da kanka ka san cewa cikakken musulmi wanda yake bin koyarwar Islama babu inda zai iya zuwa ya kashe wani mutum domin biyan bukatarsa. Da kanka Very Dark Man ka sani, amma da ke wannan Very Dark Man ɗin kai ma tsinanne ne dan mai cin uwarka, har kana zuwa kana gaya musu duk wanda ya tsallako su kashe shi. To yau da safe musulmai sun tsallaka kuma sun kashe, buƙatar ka ta biya ko? Bukatar ka ta biya. Yau da wani musulmi ne cikin mutanen mu yayi wannan maganan, da yanzu Kiristoci da kafirai suna ta kafe suna cewa gwamnati ta kama shi, yana tare zaune tsaye, yana kaza. Okay, mu musulmai mu ne ba mu da yanci da baki, mu ne ba mu isa mu fito mu faɗi ra'ayinmu ba, saboda mu uban wani ne ya siya mana waya ko yake sa mana data. Amma kafirai suna da damar da za su kashe mutum su yi bidiyo su nuna, suna da damar da za su yi bidiyo su ce 'yan ta'adda ne, mu su ci banza. Mu idan mun faɗa a kansu a ce za a kama mu. Duk uban da ya kasa kama mu ko ya jima ya jima duk kutuman bura uba. Kuna ku suna da damar da za su ce a yi ta'addanci kuma a yi. A yau ba wanda zai kama Very Dark Man, kuma ya faɗa ya ce duk wanda ya tsallako su buge shi. Kuma yau da safe ga abin da ya faru a Jos, an tsallaka kuma sun buge mana mutane, amma shi ya ci banza saboda ku ne shafaffu da mai. Najeriya ta ku ce ku kaɗai. Kuma musulman Jos, duk wanda ya zo muku da makami ko ya taɓa naku, ku ci gindin uwarsa. Ni nake gaya muku wannan. Duk wanda ya kashe muku naku, ku kama shi ku ci gutsun uwarsa, shi ma ku kashe shi. Rai bai fi rai ba. Yadda nasa suke da damar fitowa su ce a yi, a yi, haka mu ma ƴan uwanmu musulmai muna da damar da duk wanda ya tsallako muku ku ci gindin uwarsa. Duk wanda ya tsallako muku ku ci gindin uwarsa ku kashe shi. Yadda suke da power cewa a kashe ba abin da gwamnati za ta musu, wallahi tallahi mu ma sai mun faɗa. Idan mutum ya fasa kama mu, ka kai mu gidan yarin da babu makulli dan durin uwarka ka rufe mu. Daga duniya sai lahira ne. Mu jiran tashin alkiyama muke a wannan duniya, ba abin da muke buƙata. Shegu tsinannu. Very Dark Man, zaka ci gutsun uwarka, zaka ci uwarka, zaka ci uwarka. In ma bai jin Hausa ku fassara masa, ya san me ake nufi da uwa. Uwarka ya ka ciwa moda dan durin uwarka.
Inda nake a social media ban taba ganin munafiki kamar wani yaron Picross ba, ban taba ganin dan iska makiyin addini kamar Simon ɗin nan ba. Waɗannan mutane suna ji suna gani yan kabilar Birom Kristoci suke kashe mutane bila adadin, su tare hanya su kashe su yanka, wanda an yi haka babu adadi, har soja sun tare sun kashe, ban taɓa ne sun yi magana ba. Waɗannan mutane sun san duk abin da ke faruwa. Duk garin da musulmai suka fi kiristoci yawa, babu inda ake tashin zaune tsaye. Waɗannan mutane sun sani cewa duk inda kiristoci suka fi yawa nan aka fi rigima, domin kiristocin wannan yankin suna so ne dole sai sun kori musulman wannan gurin, amma su ja bakin su yi shiru. Waɗannan munafukan yaran sun sani cewa lokacin da Sharfaddin Bature ya fito yi wannan kalaman akan cewa Allah ya kai mu bayan azumi za mu rama, Sharfaddin ya rubuta cewa Allah ya kai mu bayan azumi za mu ci kaza kazan su, kuma kowa sai koma yankinsa. Ma'ana da 'yan kudu yake, wasu inyamurai da suka je kasuwar Hausawa ta Kankana suka far musu suka kashe mutane da yawa, sakamakon wani Kirista ɗan arewa ya yi rigima da Kirista ɗan arewa ɗan uwansa kuma ya kashe shi. Su waɗannan inyamuran sai suka huce akan musulmai yan uwanmu, duk da sun san cewa ba fa laifinsu ba ne, saboda suna da gillin su a zuciyarsu. Da haka shi akan su yake magana, ba akan wani Kiristan arewa ba. Wanda daga baya kuma shi dan da ya zo yi wannan maganin cewa Allah ya kai bayan azumi ma za mu rama, yana magana ne akan waɗannan 'yan kabilar Birom wanda suka tare 'yan kasuwa, wanda ba rigima komai ake ba, suka kashe, saboda dama sun saba kashe mutane bila adadin. Da Rabaran da Chomo da Aris Babrik sun zo sun zuga wasu kiristoci, sun yi kulla su bayan azumi, sun farmaki kiristoci yan uwansu, sun hada har da musulmai sun kashe, sun tada rigima a Jos. Waɗannan tsinannin P Cross ɗin da Simon ɗin sun fito suna cewa wai a kama Sharfaddin Bature kuma a kama Danfo, saboda wasu suka ce da mu bayan sallah zai abu. Wanda kamata ya kuyi magana ma akan cewa to bayan sallan da aka kawo wannan harin, wannan mummunan harin da aka yi, su kuma ƴan uwanku kiristoci da suka fito suka tare hanya, ba su tare waɗanda suka yi masa harin ba, ba su iya kama su ba, amma suka tare hanya suka fara kashe musulmai a wannan daren, kuma suka yi bidiyo suka ɗora duniya. Su ba ku ce a kama su ba saboda ku munafukai ne.
To wallahi muna nan zamu fara bincike akan ku ɗaya bayan ɗaya, sai mun sa DSS sun kama ku, domin kuna da cikin wanda suke tada hankalin Jos. Ba ku san a zauna lafiya, kuke san haɗa rikici, mummunan rikici, kamar yadda yanzu aka fara, kuka fara murna cewa an fara kashe-kashe tsakanin Musulmai da Kiristoci na Jos. Jama'a, ku taya mu sharing da mu waɗannan tsinanin san cewa da su da dukkan wanda suke ɗaukar nauyin su da wanda suke raina musulmai hankali, duk da sun san cewa kisan da ake yi musulmai ake kashewa, kuma da haɗin bakin Kiristocin ake wasu abubuwan ma da yawa. To su sani wallahi mun sani, muna sane, kuma za mu ɗauki matakai na doka da oda yadda dokar Najeriya ta bada izini. Insha Allah sai mun kawo ƙarshen wannan abu.
Bari in ƙara tabbatar muku cewa wannan mutumin baƙin munafiki ne, wannan mutumin baƙin azzalumi ne, wannan shine ƙarshen mutumin da baya son gaskiya, wannan mutumin maƙiyin addinin Musulunci ne da musulman da ke cikin Jos da ma Najeriya gaba ɗaya. Abin da yake faruwa a Jos, duk wanda yake ganin social media ya san cewa ana maganar cewa wani bature ne ya zo yake wasu maganganun da basu kamata ba, wanda in dai kai musulmi ne ko kirista da kake neman zaman lafiya a Jos, ya kamata a ce ka yi bidiyo akan wannan, ka kira gwamnati cewa ta binciki wannan mutumin, me ya kawo shi Najeriya har yake shiga abin da babu ruwansa. Ku kalli page ɗin wannan bawan Allah.
Daga baki ya buɗe, 'yan Jos, ku tattara kayan ku, ku bar Jos, na ruwa su faɗa ruwa. Na rantsi da Allah.
To jama'a, assalamu alaikum.
Muslims will honor Jos attack da aka yi musulmai da Kristo wai.
Na rantse da Allah, na zaga page ɗin shi, ban taba ganin yayi magana akan wannan baturen ba, wanda da kiristocin da suke neman zaman lafiya da mu musulmai, kowa ya yarda cewa wannan mutumin yana ɗaya daga cikin mutumin da ake zargi na assasa wannan abin da ya faru, wanda har gwamnan Jos ya fito ya yi magana cewa sun sa an kama shi. Amma a page ɗin wannan bakin munafikin kafirin babu inda ya kafe shi yayi wani magana akan cewa a tuhumi wannan bawan Allah. Saboda me? Saboda kafiri ne dan uwansa, mission ɗinsa iri ɗaya. Abinda wannan farin baturen yake shine abin da shi ma wanda yake a fakaice ƙarƙashin ƙasa. Wanda ita ce gaskiyar magana. Ku shiga page ɗin wannan yaron ku sake dubawa. Wannan mutumin da kullum yake cewa musulmai yan ta'adda ne, duk inda kirista ya ga musulmi ya kashe. Ku shiga page ɗin wannan munafikin, za ku ga bidiyo ko ƙwaya ɗaya na wannan mutumin da ya kafe na cewa abin da yake ba daidai ba ne? Kaf page ɗin shi ban ga inda ya kafa wa'annan mutum biyun ba, da wannan farin da wannan bakin munafikin da kullum yake cewa duniya musulmi dan ta'adda ne. Babu inda ya kafe su ya taba magana akan su. Saboda me? Mission ɗin su iri ɗaya ne, target ɗinsu iri ɗaya ne, aikin su iri ɗaya ne. Shi an turo shi ne ta social media ya zo ya dinga kafe malamai, yana kalubalanta duk inda wani musulmi yayi wani magana, ya ɗauko ya kafe, ya zo iya kawo wasu hujjoji. Shi yana nuna maka duk duniya babu mai son zaman lafiya saboda shi. Amma ga su Mamman Mamman suna nan suna iya kafa Allah mu da Annabi, su kira sunan Annabi Muhammad su zaga. Ban taɓa ganin su a page shi yana magana akan su ba. Amma a haka wai zaka yi bidiyo kan shi, kaga wani bara gurbin musulmi, saboda tsinanne ne, baka san daraja da kiman addinin ka ba, wai kana goyon bayan wannan. To a Musulunci annabin mu ne ya faɗa, babu inda kafiri zai taɓa san ka a duniya in baka koma addinin sa ba. Alkur'anin mu ne ya faɗa, wayannan mutanen ba za su so mu ba, ba za su kaunace mu ba in dai ba addinin su muka koma ba. Mu kuma da mu koma addinin kafirai gwara mu koma ga Allah mu mutu wallahi, dan babu tsinan nan da ya sai combating din mu daga Musulunci mu koma kafirci. Addinin Musulunci shine addinin gaskiya, Musulunci shine addinin Allah. Duk uban da ya mutu ba a musulmi ba ya shiga wuta don gutsun uwarsa. Kai sai ka ci durin uwarka, ka taro match da ba za ka iya ba. Mu fara buga wasan mu da kai mu ga wa zai fasa.